Mijin Buzuwa, littafi na 21, alhamdulillah. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe a cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 21, wanda ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa. Kamar yadda dai na yi muku alkawari, to da yardan Allah dai yadda abin ya kasance dai a littafi da muka yi bayani akan sada zumunta na 20 dai da guda 20 da nake bayani, na taɓo guda biyar daga ciki. To a halin yanzu kuma zan ƙaro biyar da yardan Allah, a haka zan kammala 20 ɗin. Sada zumunta muke bayani. Abu na shida, sada zumunta yana cikin abubuwan da Allah yake so ba kaɗan kaɗan ba, saboda girma da muhimmancin hakan ɗin. Abu na bakwai, sada zumunta yana tseratarwa ga mai yinta daga azaba. Abu Dauda, 4902. Abu na takwas, sada zumunta wasiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa al'ummarsa kenan. Abu na tara, sada zumunta siffar muminai ce. Cikon na 10 kuma, sada zumunta yana sawa a karɓi aikin mutum. Wannan shine cikon na 10. Kaɗan daga cikin abubuwa na alherin da mai sada zumunta ke samu. To a halin yanzu za mu ci gaba da labarin cikin Mijin Buzuwa kashi na biyu da ɗaya, wato 21, wanda Anti Ɗahara da jama'ar ta suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Ni ko ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi nake cewa ai sauraro lafiya. Duk abubuwan amfani ka san ina ajiye wa iyalina. Ni mutum ne mai son na ga na inganta wa iyalina, suna shiga suna fita a gida. Don haka bana jin ƙyashin kashe wa iyalina kuɗi komai yawansu ko nawa ne. Ka san wannan halin ne ya haɗa ni da Fati. Bata iya gyara kanta ba, bata iya kuma sawa ba, amma mutane ba su ganewa inda matsalar matanmu yake. Zan iya kashe wa Fati ko nawa ne, amma ba dai na gan shi a jikinta ya yi mini yadda ya kamata ko kuma ta gyara ta kula da kanta ba. Wannan abin na matuƙar ɓata min rai, kashe wa iyalina kuɗi na yi musu sutura ko wani abu. Mutum yaushe ma za ka gane daɗin ran shi? Kullum yana nan yana zaune kamar an mishi wani abu, babu marmari, babu ɗan fara'a, babu, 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 babu. Ita Nafisa tana maka yadda kake so ne hala. Ita da Fati duk jirgi ɗaya ne ya kwaso su, tsabar gidadanci da shirme. Bambancin da ke tsakanin Nafisa da Fati abin kaɗan ne, kawai sakin fuska da fara'a ne. Ba dan yarinyar nan Khadija da ta sa muka tsaya muka saya wa yaran nan da Fati kaya ba ko kwanaki. Ina da ban sanya za a yi ba. Tunda suka tafi har yau baka yi tunanin ka ƙara saya musu komai ba, wato tunda ta yi wannan abin. Yarinya ta ɗauko ta saka ka, ta ɗauko saka a hanya, tana tunani tana nuna ma hanyar alheri. Wannan baƙar munafuka, baƙar shu'uman ta riga ta shiga ta fita, yanzu ta raba ka da ita. Na san wurin shige-shigenta ne, a can aka bata labarin Khadija, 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 Khadija. Yusuf, ka san fa tafiyan mu ba zai zo daidai da wannan yarinyar da take ɗaukan kanta wata tsiyar ba. Yusuf ya ce, ka gama faɗan abin da zaka faɗa, kai fa da kanka kace kana son mace yar kwalisa, yar kaza, yar kaza, yar kaza, wadda ta iya gyaran jiki da kanta da kula da komai. Daga cikin lissafin da kake so a wurin mace, wanne Khadija ta rasa mi? Ka faɗa mini. Yayi magana haɗi da ƙare masa kallo. Baka san wani abu ba ne wallahi. Ranan da na je wurin ta ko zan ɗauko su Binta, yarinyar nan ta rikita ni ba kaɗan ba, gaba ɗaya na susuce. Saboda me? Akan me kuma? Yusuf ya tambaya ce. Wallahi wani diresin da ta yi ta fito da shi ko ji ne ga baki ɗaya kamar ma ba a duniyan nake ba. Kasa kallonta ne saboda wani yanayi da nake ji. Ban san lokacin da na mata faɗa akan hakan ba, saboda wannan shigan da ta yi ya rikita ni. To zai iya rikita mutum wallahi a banza. Yusuf ya tuntsire da dariya ya ce, ai ko da na ji. Sai da ya ji haushin dariyan da yake mishi ya ce, malam, na faɗa maka san yarinyar nan kake yi, kai kuma ka kasa fahimta, sai ka tsaya kana ta mini noge-noge.
Malam, ka daina noƙe-noƙe, ka ba da kai bori ya hau. Bari ka tsaya garin kallon ruwa kwaɗo ya maka kafa. Kana nan kana kallo, dama ka samu ma ka fito kawai ka feɗe zuciyarka, ka tsaya kana wani nuna isa da izza na banza. Shiru ya bai ce masa komai bai ce ba zan ɓata lokacina akan wannan ba ba. Yanzu ma da take zama mace bata gama mallakan hankalin kanta ba tana mini tsiya. Zaka sha mamaki wallahi. Khadija mace ce, mace ce ba kaɗan ba, macen da bata san wani abu ba ne dan ta wuce tunaninka, bata san komai ba. Yanzu akan me take fushi da mu kenan? To tunda dai haka ne, ba dan share ta da muka yi ba ko kwana 2 hakan yasa ta ɗauki wannan zafi. To kana tunanin ita ma ta faɗa tarkon so ne ko kuma bata faɗa ba? Kallon Yusuf ɗin yayi ya ce abin da take maka fushi ne. To idan fushin ne kuma kenan dama ya ce to don me za ta yi fushi da ni ko tunda dai babu so tsakaninmu? Kwana 2 da yin maganar su ya shirya ya tafi club ɗin nan da za su yi na buga game ɗin a can. Banda labarin, ba ni da labarin ya yi tafiya, sai dai in labarin da ya zo mini. Na yi murna a raina, sun gaji sun bar ni kenan, ni ban san tafiya ya ba tun ban ƙara jin labarin su ba kuma haka na kasance, sai dai tunaninsu yana nan ya ƙi barin zuciyata ta huta, inda na yi mugun sabo da su ba kaɗan ba. Na yi sabon saurayi ɗan ƙabilar Nufe. Haɗuwanmu da shi a wani shago ne, yana waya da yaren su na Nufe, sai kawai ya yadda wallet ɗin shi a ƙasa da yaren Nufanci da na ji a ɗan zaman garin da na yi na Nufawa ne ya sa na yi mishi magana da yaren ɗin kayar da wallet ɗinka. Ya juyo ya ɗauka min godiya a cikin yaren ne yake faɗin wayo ne yake magana. Na ce da shi ni yar can ne, cikin yare na ce ni yar Naija ce. Kai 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 kai, to yaya sunanki? Ka ji wani irin yare tabɗi. Sunana Khadija. Sai ce gaskiya na ji daɗi. Mahmud by name. Ina aiki a CBN ne da ke nan garin Abuja. Ni mutumin garin Bidda ne, Bidda, Bidda. Dan murmushi ne domin kamar na ga na gida ne da na gan shi. Namba na ya tambaya, na nuna mishi ba zan iya ba, ya matsa mini sai da na bashi namba na. A tunanin da na zo sayayya ne, sai gashi mun haɗe a wurin, ya biya mini komai da komai. Na fito zan wuce sai gashi ya zo zai sauke ni. Ban yarda na bi shi ba, ashe dai yana biye da ni a baya. Muna sauka yana tsayawa yana dariya, ya fito daga motar muka ɗan tsaya gefe yake faɗa min karatu ya kawo ki nan ne. Eh, murmushi ne na ce me yasa ka biyo ni har ka ga inda nake? Dan in san zahirin inda kike, tunda kin ƙi yarda na ɗauko ki, kuma ba zan yarda ki ɓace mini ba. Ina ganin na yi babban kamu yar garinmu. Tun daga wannan rana muka haɗe da ni da shi saboda mugun nacin da yake mini. Na saba da shi saboda mutum ne mai saurin sabo, gashi da iya ba da dariya, gashi da iya magana, kamar shi ya yi maganan shi ya yo a kan shi. Tun daga wannan ranar da ta fara haɗuwa, suka fara haɗuwa da Maryam, ta ce yanzu kin san kin samu daidai da ke Khadija. Haɗuwa da Mahmud ne yasa na manta da zancen wani AA a raina. Yana can yayi nasarar tafiya, domin kuwa shine ya zo na ɗaya a gasan da suka yi a wannan lokaci, ya samo maƙudan daloli a tafiyan da ya yi. Tsaraba da ya yi wa iyalin shi daga ciki kuwa Allah sai da ya ciyar da ni, inda ya sako mini nawa a jaka na daban. Tun daga can ya ware mini nawa. Yusuf da ya zo gurina inda ya samu Mahmud inda ya jira sai da ya wuce, yana cikin mota yana kallon yadda nake kwasan dariya daga inda yake. Yana mamaki a ran shi yaushe har na haɗu da Mahmud muka yi nisa haka muke irin wannan hira, yanda na saki jiki da shi. Mahmud ya wuce a lokacin ya kira ni tare da faɗin gashi nan a tsaye a bakin hostel ɗinmu yana jira na. Waige-waige na fara yi ban gan shi ba inda yake min magana. Da ya min kwatancin kayan da ke jikina, ina waige-waige inda na hango shi na iso gare shi. Abin da ya fara tambaya shine waye wancan da na ga ya tafi yanzu Khadija? Mamaki tambayan shi ya bani, na ce wani abu ne hala? Ya ce a'a, yadda na ga kuna hira da shi ne na sha jinin jikina. Khadija, kada a yi wa abokina yankan baya. Na rausayar da kai na ce wani abin wani abokinka kuma kake magana yayana? Ya ce Khadija kenan. Tun yanzu wato kina nufin kin manta da mu? Haba dai, abokinka ai ba saurayina ba ne, kuma bai taɓa cewa yana so na ba, hasali ma shi ba irin mazan da nake so ba ne. Haba Khadija, akwai irin mazan da zaki ce mini kike so?
Har kina tunanin abokina bai kai kalan mazan da zaki so ba? Abin da ke ma kika sani ne, yana son ki, kina son shi. Kawai dukanku kishi ne ke damun ku. Kina nufin wai bai miki ba kenan ko? Sai wannan da ya zo ɗin nan ya yi miki. Da sauri na ce, kada mu yi haka da kai yayana. Allah kuwa ganin shi ne kamar wani menene ɗan tsurut da shi a motar, bai ma cika kujeran shi ba bare har ma a yi wani abu. Me yasa kishi gashi nan a maganganun nan? Dole mu yi kishin ki Khadija, kin cancanci hakan a gare mu saboda ke mace ce wacce kowane namiji yake fatan mallaka a gidan shi. Dariya ne tare da faɗin, ka zo da wata magana ta daban kenan yayana. Me yasa haka? Idan har kai na yi ma shi abokinka ya ban mishi ba, bai taɓa cewa yana sona ba, ko kai ya taɓa ce maka yana sona da gaskiya? Ka ga yayana, mu bar wannan zancen mu yi wadda ya kawo ka yanzu. Maganan tana cikin abin da ya kawo ni ai, ba shi ya kawo ka ba. Ka dai zo ne ka duba ƙanwarka, na sani kuma ka ganni ai. Na gode ƙwarai da gaske. Khadija ya kira sunana wadda ya sa sai da na ji wani irin yanayi, alamu magana na da muhimmanci sosai. Lokacin kuwa gare shi na juyo na amsa da na'am yayana. Ya ce, don Allah ki nutsu ki saurare ni, ki kuma abin da ya kawo ki garin ne, kar ki biyo irin mutanen da suke zuwa da ƙarya a lamarinsu. Ban yarda na tsaya da Muhammadu ba sai da na san waye shi, na san kuma ina ya fito. Dariya ne na ce, yanzu mu bar wannan magana, ba za ka fahimce ni ba, ni ma ba zan fahimce ka ba, sai dai idan mun haɗu. Shikenan, tunda dai kin haɗa ni da Allah. Ina Maryam? Ina son ganin ta. Ayya, Maryam ta je gida da yamman nan gurin yayanta. Ita a nan garin take da zama. Yayanta ne ya yi tafiya ta dawo, wai ya dawo, shine ta je ta yi mishi sannu da zuwa. Ce ashe idan Abdulsamad ya dawo za ku taru kenan. Da sauri na ce, zai tafi da zai tafi ya sallame ni ne da zan je taro shi? Ya ce, ke ce baki bashi dama ba, don kina fushi da shi hakan yasa bai sallame ki ba. Wannan maganan ka ne, kana ƙoƙarin gyara abokinka aure na ne, don kawai haka ba zai taɓa gyaruwa ba, ka bar zancen. Murmushi ya ce, zan gano ai ko waye wannan da yake shirin hure miki kunne a kanmu, har kike wani maganan da ba shi ba, za ki yi zaɓen tumun dare. A haka dai muka yi ta zubawa da ni da shi har ya kai mu ga wani tsawon lokaci. A ƙarshe dai kawai ya min sallama ya tafi. Maryam ta dawo daga gida tana fushi da ni, wai na ki zuwa gidansu na gaishe da yayanta da ya dawo. Na ce, ba haka ba ne Maryam, kina dai gani ba fita nake ba, amma kullum daɗi faɗa yake mini akan na nitsu. Kada ki damu, wata rana zan tafi, zan zo mu je mu gaisa har ma na kwana a inda kike. A hakan dai kuwa muka yi daga wannan tafiya. Ta ciro wani dogon riga ta bani, ta ce yayanta ne ya sayo mana da ni da ita, mai yawan labarin ki da nake bashi. Godiya ne tare da karɓan. Na ce zan kira layin ta, layin yayin nata, zan kira ta na mata godiya tunda dai dama muna da yawan gaisa da ita a wayanta. Yusuf dai ya zo baki nan, ya gan mu a tare da Mahmud yana ta magana rubbish a kansa. Saboda Allah, wallahi kuwa na faɗa miki, ina jiya miki ranar da za su sa Mahmud a idanunsu su gan shi. Mahmud ɗin nan da alama bai zo kamar bai zo ba sai da ya shirya. Allah sarki, kin ji ki da wani magana. Ba wai wani shiri da ya ba ne, kawai ina dai so ki fahimta. Ya dai kwanta miki a rai ne, amma ni kan dai kwata-kwata bai min ba. Ba da wasa ya zo ba, ke ma kin sani dai, sai dai in kawai ki ce bai miki ba dai. Allah ya zaba mana abin da ya fi alheri a gare mu duka. Na amsa da amin. Ai ya riga ya zaba mini tunda har ya haɗa ni da shi. Shikenan, mu bar zancen haka. Kwana 4 da maganar mu na dawo daga class. Na zo na dawo daga class na tarar da karatunmu ya ɗauki zafi sosai yanzu, inda mun zamo manya kenan a makaranta. Kwance tashi kwance tashi babu wuya. Ban cire kayana ba wadda na dawo da su. Wata ta shigo tare da faɗin, kina da baƙi a wajen hostel. Na yi mamakin su waye. A lokacin na tuna da wayana da take kashe, da zan shiga class na kashe. Miƙewa na daga kwanciyar, na gyara bujin da ke jikina da kyau, inda na ɗauki material na irin na 'yan Indiya wadda mijin ya Amina ya so mana tsaraba. Na saka takalmi na flat shoe ne na fita saboda bana buƙatar mai tsayi. Wani ɗan yalolon gele na yafa a kaina saboda yarbin jikina ya rubu a buɗe, inda na fito saboda ganin wanda ke wajen ɗin. Motar AA na hango nesa kaɗan sun faka da shi da Yusuf. Gabana sai da wani mugun faɗuwa ya ba da wani irin ras ras.
Ban ma san me ya kawo surena ba a halin yanzu. Na san Yusuf ne ya faɗa masa zancen Mahmud. Yaya za a yi kenan? In ba shi ba, me zai sa ya zo gurina? Mutumin da bana gabansa, me zai zo wurina yau kuma? A haka na daure, na ƙara ɗaure fuskata, na ƙarisa inda motan take. A take cikin ɗaure fuskana na isa inda suke, na yi musu sallama, suka amsa mini irin ta addinin Musulunci tare da faɗin sannunku da zuwa. Yusuf ya amsa min sallama na, domin shi wani wurin yake kallo haɗi da kau da kanshi gefe guda. Ni ma yi ne kamar ban gan shi ba. Khadija, ya karatu? Na ce alhamdulillah. Ku ne a tafi ashe? Za ku iya shigowa hostel ɗinmu cikin makaranta tun da safe haka? Allah sarki, ai kuwa alhuda-huda sarkin karatu, ko shi ya kauce miki ga karatu a halin yanzu kin zamo ina za ki karatu, ina kika fito karatu. Dariya muka yi dukanmu har ma da shi. Sunan da na samu kenan kuma yanzu? Ya ce sunan da ke bibiyar ki kenan. Baki ga mutumin ki ya dawo ba ne? Ban jikin tarbe shi ba, ban san yayi tafiya ba balle in gaida shi da dawowa. Allah sarki, faɗa kada fa mu yi haka da ke. Na ce to an dawo lafiya, ya hanya, ya mutanensa? Sai da ya sauke wani sassanyar ajiyar zuciya haɗi da ɗago kai sannan ya ce lafiya kalau, suna gaida ku, ya karatu? Na ce alhamdulillah, Allah ya bada sa'a. Na amsa da amin. Na ga kin rame, me ke damun ki ne? Ko duka karatun ne? Kila dai idanunka ne yake maka gizo, amma ni ban ji na rame ba. Yusuf ya ce ya gani ne ai haka shi yasa ya faɗa haka. Don haka ki nutsu da kyau, ni ban ce kin rame ba, tunda shi ya faɗa ya san ya gara man ne. A daidai lokacin Mahmud ya fito daga ofis ya biyo ta gurina, ya faka motar shi a gurin domin ni da Yusuf ne muka bi motar shi da kallo. Bai fito ba, ni ma kuma ban je gurin shi ba saboda wulakanci ba shi da kyau. Yusuf ya ce wannan mutumin ya zamo maye, ana maganan shi sai gashi. Raina a ɓace na juya na kalle shi na ce waye kuma wannan? Wai me yasa kake wannan magana yayana? Shi ma cikin fushi ya juya yake tambayar Yusuf waye shi wannan ɗin. Cikin dakiya na bashi amsa da faɗin wanda zan aura ne in Allah ya yarda ba da daɗewa ba. Cikin wani irin yanayi ya magana da ƙarfi cikin ɓacin rai tare da ƙunar rai yake magana, waye shi wanda zaki aura? Ban tsaya jiran abin da zai faɗa ba, na wuce wurin Mahmud na ce mishi ga yayuna sun zo, ya zo ya gaishe su. Da sauri ya fito daga motar ya zo ya gaida su. Sun dawo daga tafiya ne suka zo duba ne. Ya miƙa musu hannu, da ƙyar ya iya bashi hannu suka gaisa da shi, inda ya amsa musu ya hanya. Ya ce Khadija zan tafi, sai dai 8 zan dawo tunda kina da baƙi yanzu. Ya juya ya tafi ya bar mu da su. Wurin ya yi shiru na tsawon lokaci kafin Yusuf ya kau da shirun ta hanyar faɗi, kina nufin wai da gaske wannan mutumin zaki aura ko kuma me? Kana mamaki ne da ba zan aure shi ba? Na gabatar muku da shi a matsayin ku na yayuna ne. Yusuf, da Allah ciro mata tsarabar ta ka bata mu tafi, bata lokacin mu anan zai iya kawo matsala. Kana ganin hakan yayi? Ka ciro mata tsarabar ta ka bata mu tafi, ba ni da lokacin magana a yanzu, ba na son damuwa, akwai gajiya a tare da ni, ka san da haka. Fita yayi daga motar ba tare da ya ƙara magana ba, ya fito da wani jaka mai ɗaukan ido ya miko mini tare da faɗin ga tsarabar ki nan daga abokina da ya kawo miki daga ƙasar Italy. Na yi mamaki ganin wannan ƙaton jaka yadda ya ɗauko shi ba tare da matar shi ta gani ba. Godiya na yi mishi bayan ya ajiye min jakan a gabana. Ya kama mota ya tayar suka tafi ba tare da mun yi sallama ba. Na ja jaka da ƙyar ina mamaki a raina. A guri guda na samu na ajiye a can ƙuryar ɗakina, ina jiran shigowa Maryam. Sai da Maryam ta shigo tukunna ta kalli jaka ta yi arba da faɗin to wannan kuma fa Khadija. Na ce ke dai ki bari Maryam, tsaraba ne wai daga AA da ya dawo ya kawo mini daga Italy. Ta ce baki ji batun ba, me a ciki? Ban buɗe ba, ina jira ki dawo ne mu buɗe. Da sauri ta ƙarisa ta jawo jaka ta fara buɗewa, ta fara ciro kayan da ke ciki. Dogayen riguna ne kala bakwai tare da turaruka kala bakwai masu daɗin ƙamshi da jakunkuna handbag da kuma manyansu takalma da sauran tarkacen mata. Ɗin jakan ta ja, sai kuma ga set ɗin sarƙa da awarwarayensu da zobe a ciki. Ta kasa fito da su, ƙare musu kallo ta yi, da ƙyar ta iya dauriya ta fito da su waje. Sai da na gyara zama a lokacin da idanuna suka sauka akan wani haɗaɗɗen agogon da yake wurin mai ruwan gold wadda ke ɗaukan ido.
Nauyi da kunyan kaina na ji ba kaɗan kaɗan ba saboda na yi nadaman hakan. Maryam ta ɗago tana kallo na da mamaki fal a fuskanta. Khadija, kin ga wannan kayan kuwa? Na gani Maryam. Ta yi magana tare da limshe idanu, yayin da ni ma na limshe nawa idanun, ni kaɗai na san abin da na ji a wannan lokacin. Tun da suka tafi nake ta tunani ina kallon kaya. Allah sarki, mijin bozuwa kenan, kashi na 21. Tunani na shiga yi na wani lokaci da muka je asibiti, ban iya yin magana ba saboda ganin yanayin da yake ciki. Haka muka baro asibiti jifa jifa, sai ajiyan zuciya nake saukewa kamar yadda yake saukewa. Ɗagowa na yi na kalle su tare da faɗin, ba ku gani kamar yawan ciwon kan da ke damun shi da wani abu? Da sauri Yusuf ya jiyo yana faɗin, wani abu kamar yaya? Shiru ne, sai kuma ya ce, tambayar ki nake, kin yi shiru. Na ce, akwai ciwon kai irin wannan, to ciwon kai irin wannan yana kama da na sihiri. Duba da yanayin matar shi, zai iya yiwuwa wani abu ta yi masa wadda bai gama shiga jikin shi ba yake haifar mai da haka, ba zai iya shiga jikin nashi ba. Idan baka san da irin wannan ba, ba kowa ne yake fahimtar hakan ba. Za ka ga mutum na fama da matsanancin ciwon kai, a yi ta magani tamkar ba a yi. Ni ma gani nake yi a makwabtarmu akwai wadda hakan ya faru da shi, ya kamata a haɗa da na gargajiya tunda likitoci sun ce ba su ga komai ba. Shiru muka yi na wani lokaci ba tare da ya magana ba. Abubuwa da dama yake tunani a ranshi, can ya ce, maganan kina da kamar gaskiya Khadija. A yanda yake riƙe kai yana ƙugi, za ka iya cewa mutuwa ce ta zo masa a wannan lokaci. Cikin dare abin na damun shi. Abin da ya ban mamaki kenan nema, a ce ciwon kai kamar na sihiri sai dare yake tashi kuma lokaci lokaci. To da safe kaga babu komai. To Allah dai ya sauƙa, na faɗa. Maryam da shi suka amsa da amin. Har zuwa lokacin Maryam ta ce, gashi har ya ci ayaba ya zauna mishi a ciki lafiya, abin da mamaki. A haka muka shigo hostel ɗinmu, ban yi magana ba sai dai ido kawai da nake sauraron su. A kwance nake tun bayan dawowanmu da ga wurin da ga asibiti. Na yi magariba da isha ina kwance a wurin, tunani na nan a zuciyata cike da damuwa. Washe gari da safe na tashi na shirya, jikina babu ƙarfi. Haka na kasance nema cikin zulumi tare da fargaba da tunani kala-kala. Take na ɗauko wayata ba tare da tunanin ko bacci yake ko kuma yana wani irin yanayi ba ne, na kira wayarsa. Ya shiga yana ringin ba a ɗaga ba, kusan zai katse ne ya ɗaga wayan. Muryar shi da alamun bacci a tare da shi ce, hello Dida, ya kike? Na ce, ina kwana. Ya amsa da lafiya. Na ce, ya jikin? Ya ce, da sauƙi, na gode. Shiru ne ya biyo baya, ya ce, hello. Da ya ji shirun ya ɗan yawa, na ce, ka ji sauƙi sosai ko kuma? Ya ce, na ji sauƙi Dida, ya kuka koma gida jiya? Na ce, lafiya. Can yin na ce, na gode sosai, Allah ya saka da alheri. Ya ce, me fa? Na ce, tsaraban da ka kawo mini mana ranan, na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka. In tsaraba da yawa haka? Babu komai, na gode, sai an jima. Na kashe wayan, ajiyar zuciya na sauke, ina ajiye wayan cikin handbag ɗina, na limshe idanuna, na shige makaranta. Jikina babu ƙarfi a wannan ranar, haka nauyi ne a sukurkuce da tunani. Yau ɗin ma kamar jiya, na dawo ban daɗe ba cikin makaranta. Yusuf ya ce tun da muka je, tun da ya ajiye mu, hankalin shi ya koma kan maganan mu. Nan take kira kawu Salisu yana faɗa mai matsalan Abdulsamad ɗin. Kawu ya ce to zai je yi wa malam bayanin komai. Kai tsaye asibiti ya nufa, inda ya samu Nafisa na faɗa da security a bakin gate. Nan ya tsaya rai a ɓace, ya ce musu, yake musu magana. Abin mamaki sai ta mai da faɗan wurin shi tare da faɗin ai dukansu su ne munafukan da suka ja aka wulaƙanta ta a wurin. An je an ɗauko karuwa sun kawo sama har cikin asibiti, ta zo tana wani iskancinta. Da mamaki ya ce, karuwa kuma? Me ya haɗa AA da karuwa? Ta ce, ba karuwa ba ne, me zai sa ta zo ta bashi ayaba a baki? Ya girgiza kai yana mamakin inda maganan ya fito. Ya yi wa security magana akan su ƙyale su su wuce, ba sai sun tura ta ba. Ciki ya shige, fuskan shi kawai suka kalla, ya san akwai damuwa a tare da su. Ce, momi, ya aka yi har Nafisa ta zo nan da fitina haka? Yusuf, Nafisa tana faɗa ne a bisa wani abu daban. Zuwa ta yi a nan tana taya mutane hauka, ƙawayenta ne da suka zo ɗazu suke faɗa mata don sun samu yana cin ayaba da suka shigo. Ya girgiza kai ya murmushi ya ce, mun dai auna arziki bata samu Khadija a nan ba kenan, da ba ƙaramin tashin hankali za a yi ba. Khadija ma ba baya ba a wurin fitina. Khadija ce kaɗai za ta iya daidai da Daidaita Nafisa a gidan Abdulsamad a halin yanzu momi, ita ce kaɗai nake ganin za ta iya da ita kuma ta yi maganinta. Shi dai baban gida ya ce yana son ta, ko kuma ya nuna wani alama yana ra'ayinta ne da zan yi hakan? Ya dace dai kawai dai da kamilar mace, hakan ya sa kawai na zo miki da wannan magana. Ni fa yarinyar ta kwanta mini, ita ce kaɗai za ta yi mana maganin matsalar mu momi. Akwai ta da nutsuwa da girmama na gaba, tana da ilimin addini ba kaɗan ba, ga na bokon da take yi, na yi sha'awar hakan a gare shi. Ita ce macen da ta dace a gidan Abdulsamad. Tun farko ina yi ma yaran gidanmu kwaɗayinta, to sai dai ka san yaro ba a yi masa haka a halin yanzu, sai ya ga kamar ina masa shishshige. To ka ga me za a yi hakan ɗin? Duk da na san Khadija tana da masoya ko a nan garin Kaduna ma haka. To ka gani kai da kake faɗin haka tukun, akwai wani abu makamancin mai kama da so a tsakanin su dama, ko kuma dai da dacewan hakan ka hango ya sa kai magana? Ba zan ɓoye miki ba momi, akwai wani abu a ƙasa. Miskilancinsa ne kawai da jiji da kai da izza ya hana shi tsayawa su fuskanci juna da ita. Ba a son mutum da haka. Wai shi yana gani idan ya je mata da zancen so kamar ya zubar da kiman shi a gare ta. Ita kuma Khadija kallon yan uwa take mana a yanda na fahimta. Dukansu suna ɓoye filin ɗin da suke ji ga junansu ne, amma idan dai har da so na gaskiya to dama miskilancin nan shi zai hana ya nuna mata yana son ta momi. Murmushi irin na manya momi ce tare da faɗin, dama haka nake buƙata. Matan yanzu sai a hankali, ba a cika sai zuciyarsu ba wai dan kana da kuɗi, don kuwa ba kowace mace sai kuɗi yake ruɗanta ba. Momi, ɗan nan naki idan kika yi duba da kyau a gare shi zaki san ba wai baya son Fati ba ne, a'a. Haka zalika ba wai dan baya son Fati ba ne ya aure Nafisa, ba wai kuma an tsaya an yi wani soyayya ba ne duka ai auren. In kika duba auren Fati da shi dai kin san kawai haɗi ne na iyaye tun farko, bai san ya abin yake ba ko kuka yi auren shi na biyu Nafisa kuma abin da ya kai ga wani irin yanayi ne har auren ya zo. Na farko kin san akwai shi da san fararen mata dogaye, na biyu ita bata zo mishi a matsayin banza ba sai da ta asirce shi. Wani kallo ya yi wa Yusuf ɗin da ke magana yana kwance, ya harɗe hannayen shi saman ƙirjin shi, gaban shi sai faɗuwa yake, yana karkaɗa kafan shi a hankali. Ni kake wa sharri haka Yusuf? Kuma a gabana? Yusuf ya ce ba sharri ba ne, abin da nake gani nake faɗa. Ba ka son Khadija ne ko kuma kana son ta? Ka faɗa mana gaskiya. Kenan ashe sun daɗe a tare da ita? Momi ta tambayi Yusuf don neman ƙarin bayani. Ni na ɗauka zuwan nan na su Binta ne kuka haɗu da Khadija har kuka santa. Ya ce a'a momi, ba zuwan ba ne, mun santa. Maganan gaskiya kenan, yanzu lokaci yayi da zaki sani mun santa. Ikon Allah, shine wato kuka ɓoye mana dama. Ka yaran nan kun iya takun ƙarya na munafici. To yaushe kenan haka abin ya faru? Kuna tare da yarinyar nan kuna nuna babu komai tsakaninku. Hakan na da kyau da kuka ɓoye, babu laifi, hakan yayi daidai. To zan kama bakina domin na ga yadda abin zai kasance. Ba don komai za mu yi haka ba sai don mu san yadda abin zai tafi in matarsa ce. Duba da yadda Nafisa ta zo nan tana mana hauka bata san komai ba, idan ta sani ai abin sai ya yi wani abu. To mu bari sai ya kankama, lokacin da wani ba zai iya komai ba sai a fidda zancen kowa ya ji. Dan idan ba haka ba maganar sai ya zo ya bi ruwa, ya zo ya zama wani yanayi. Sai dai baban gida ya kamata ka daina wannan halin naka, ba haka ake abubuwa ba. Kamata ya ka bata lokaci ka nuna mata so da ƙauna yadda za ta saki jiki da kai har ma mu samu abin da muke so. Momi, sharri Yusuf kawai yake, yarinyar nan a ƴan uwa ta ɗauke mu, har ta gabatar ma da mu a wurin wanda take son aura. Ta yaya zai ce kuma ni na kutsa kaina ga abin da ta riga ta yi nisa ga wani gare shi? Da sauri Yusuf ya ce wannan magana ba gaskiya ba ne. Da kai da Mahmud ɗin da ta ce wa ya riga wani daga cikin kubin, kai ta fara sani ba wancan ba, kai ta fara haɗuwa da kai ba shi ba. Yusuf, ka bar wannan zancen. Yarinyar nan Momi ta faɗa tana da masu santa kamar yadda ta faɗa, to haka ne. Me zai sa in ɓata lokaci na agunta ƙaramar yarinya da ita? Haba haba, da tara maza babu komai sai wulaƙanci a wurinta. Da sauri Yusuf ya ce ta taɓa maka wulaƙanci a zamanku da zaka faɗi haka? Babu wannan a zamanku. Kowa ya gwada tashi sa'an kawai akan mace. Ai idan ta yi ruwa rijiya, idan ba ta yi ba masai. Ba ni da wannan lokacin, kai ka sani. So da Allah a bar wannan zancen, mu bar zancen nan na da please. Zan yi haƙuri da ita na zauna da waɗanda Allah ya haɗa ni da su. Mun yi magana da Abba.
Fati za ta dawo ɗakinta a ƙarshen watan nan. To ta ya kuke buƙata kuma in haɗa biyu, sannan yanzu kuna min maganan na uku? Biyun nan ma suna neman su kashe ni, ya zan yi da wannan wahala? Aure ne kaɗai mafita a gare ka yanzu, saboda ta nan ne kaɗai za ka samu ka fita daga zargin da ake maka akan Nafisa ta mallake ka. Na san matsalar ka da Fati, kowa ya san matsalan ka da Fati. To auren da za ka ƙara shi zai fidda kai daga wannan maganan da mutane suke yi, don haka ka yi shi kawai. To wannan takaitacce kenan cikin Mijin Buzuwa kashi na 21, wadda duka duka a nan na kawo ƙarshen shi, sai dai in ce mu huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba, wadda shi ɗin ma tare suke.